To fa, wata sabuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wani sabon takaddama ya dai sake kunno kai tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai gwamnatin Nijar ta sake ta kori wasu jakadun ƙasar ta Jamhuriyar Benin, bayan da ita ma dai Jamhuriyar Benin ta aikata irin hakan, inda Nijar ta sake maida mata da martani. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin abubuwan da ke wakana da rashin yarda da sauran abubuwan da ke haifar da saɓani tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A ranar Litinin ne dai gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Benin da ke yammacin Afirka ta sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke Yamai na Jamhuriyar Nijar, a wani abu da masana ke bayyanawa da taɓarɓarewa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Da tuni dai Jamhuriyar Nijar ɗin da ta yi martani, wanda kuma hakan ya jawo ƙasar ta Benin ya zama mata dole domin ta rufe ofishin jakadancinta da ke Yamai a cikin Jamhuriyar Benin. A cewar hukumomin ƙasar ta Benin, sun ɗauki matakin ne bayan wasu lamura da suka fi ƙarfinsu, ko da yake bata fitar da wani ƙarin bayani a hukumance ba kan lamarin. Wato dai Jamhuriyar Benin ta bayyana kan cewa akwai wasu lamura da suka taso wanda suka fi ƙarfinsu, wanda hakan ne da ya zama musu dole sai sun rufe ofishin jakadancinsu da ke Yamai, duk da dai gwamnatin Jamhuriyar Benin din bata bayyana hakan a hukumance ba. A nata ɓangaren kuma, ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta mayar da martani kan wannan mataki, inda ta umarci jami'in diflomasiyar ƙasar ta Benin ya saka hannu kan takardar dakatar da aiki, sannan ya bar ƙasar cikin sa'o'i 48. Tafa Nijar dai ta nuna kwata-kwata ba ta wasa, inda nan take dai ta buƙaci jami'in diflomasiyar Benin da ya saka hannu a takardar dakatar da aikinsa, sannan kuma ya fice ya bar ƙasar cikin sa'o'i 48, wato kwanaki 2 kacal. Lamarin da ya faro ne tun bayan da hukumomin Benin suka ɗauki matakin korar shugaban hukumar leƙen asirin Nijar da ke birnin Kwatano da kwamishiniyar 'yan sanda da ke ofishin jakadancin Nijar a Kwatano, bisa zargin aikata musu zagon ƙasa a cikin ƙasar tasu ta Jamhuriyar Benin, inda kuma nan take dai Nijar ɗin ta ga ba za ta lamunci hakan ba, inda ita ma ta sanya wa ƙasar ta Benin wasu dokoki tare kuma da koran wasu mutanen nata. Inda dai a ranar 1 ga watan Janairu, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta ayyana Sa'idu Imrana, babban jami'in diflomasiyar ofishin jakadancin Benin, a matsayin wanda ba a buƙatar zamansa kwata-kwata a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, tare da umartarsa da ya kwashe inashi ya fice daga cikin ƙasar. Ba wannan ne karo na farko da ƙasashen biyu makwabtakan juna ke samun tsamin dangantakar diflomasiya a tsakaninsu ba. Ba ku manta ba dai kuwa shekara ta 2024 Jamhuriyar Benin ta yi yunƙurin dakatar da wani shirin Nijar na shimfiɗa bututun mai zuwa ƙasashen waje, lamarin da ya sa gwamnatin Nijar ta ce za ta karkatar da aikin domin bi da bututun man nata ta ƙasar ta Chadi. Ƙasashen biyu dai na zargin juna da aikata zagon ƙasa makonni bayan yunƙurin juyin mulki a Benin da bai yi nasara ba, inda wasu kafofin yaɗa labaran Benin suka zargi Nijar da hannu a kitsa juyin mulkin, ko da ke babu tarbiyar hujja da ta tabbatar da cewa eh, tabbas da haɗin bakin ƙasar Nijar aka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Ba ku manta ba, ko a hirar da Patrice Talon ya yi, ya ambaci Nijar, duk da dai babu wata tabbatacciyar hujja da zai iya bayarwa domin tabbatar da cewa da yunƙurin Nijar ake yunƙurin kifar da gwamnatin nasa. Tun bayan juyin mulkin Nijar na watan Yulin shekara ta 2023 aka riƙa samun saɓani tsakanin ƙasashen biyu masu kusanci da juna. Me ya janyo takaddamar? Mutane da dama kan yi mamakin yadda ƙasashen biyu, Nijar da Benin, makusantan juna ke takun saka tsakaninsu, kasancewarsu al'umma iri ɗaya masu al'adu iri ɗaya. Amma me ya janyo musu wannan takaddama? Alkasim Abdurrahmani, masanin siyasa da al'amuran yau da kullum a yankin Afirka ta Yamma da ƙasashen Sahel, ya ce matsalar ta samo asali ne tun bayan juyin mulkin da aka samu a Jamhuriyar Nijar a shekara ta 2023. Masanin diflomasiyyar ya ce matsayar da Benin ta ɗauka na rashin goyon bayan juyin mulkin Nijar Na daga cikin abubuwan da suka asasa matsalar. Bayan juyin mulkin Nijar ta yanke duk wata hulɗa da ƙasashen yamma, wato bayan juyin mulkin Nijar ta yanke duk wata hulɗa da ƙasashen yamma, to amma ita Jamhuriyar Benin sai ma ta ƙara ƙarfafa alaƙar ƙawancenta da ƙasashe, musamman Faransa, wani abu da Nijar ke kallo a matsayin barazana gare ta, kamar yadda masanin ya faɗa kan cewa ta ya za a yi tana maƙwabtansu kuma sun datse alaƙa da ƙasashen yamma, musamman ma ƙasar ta Faransa wadda ita ce uwar gijiyarsu ta musu mulkin mallaka. Ita kuma a daidai lokacin ne dai ƙasar ta Jamhuriyar Benin ta ƙulla alaƙa na ƙudda ta ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar ta Faransa da Benin, wanda hakan kwata-kwata bai yi wa ƙasar ta Nijar daɗi ba, domin Nijar ke kallo, domin wani abu ne da Nijar ke kallo a matsayin barazana a gare ta. Alkasim Abdurrahmani ya ƙara da cewa yadda Benin ta haɗa kai da ECOWAS wajen yi wa Nijar barazana da yunƙurin kai mata hari, shi ma ya taimaka wajen taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Domin ita Nijar ba taɓa yin tunanin cewa za a iya haɗa kai da Benin a ce za ka yi mata hari ba. Wace illa taɓarɓarewar alaƙar ke janyo musu? Alkasim Abdurrahmani ya ce rashin kyawun alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na haifar musu da mummunar illa da ya ce tuni ta samu. Masanin ya ce ta fuskar kasuwanci da tattalin arziki, taɓarɓarewar alaƙar na haifar wa ƙasashen biyu mummunar asara. Kusan a iya cewa Jamhuriyar Benin ba ta da wata ƙasa abokiyar kasuwanci da take amfani da tashoshin jiragen ruwanta kamar ƙasar ta Nijar. Kuma akwai wasu ƙasashen Afirka kamar Najeriya da Chadi da ma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya waɗanda duka ta Nijar kayayyakinsu ke biyowa. To kuma dai duk an datse wannan alaƙa, wanda hakan ke ci gaba da haifar da gagarumin matsaloli a tsakaninsu, wanda kuma hakan ya fi illata ƙasar ta Jamhuriyar Benin duba da irin yadda abubuwan da Nijar ɗin ka iya samarwa. Ya ƙara da cewa sakamakon taɓarɓarewar alaƙar ƙasashen biyu, an daina sauke wa Nijar kaya a tashar ruwa ta Benin, kuma hakan ya haifar wa ƙasashen biyu asarar maƙudan kuɗaɗen shiga, in ji shi. Haka ma wasu masana na ganin cewa rashin kyawun alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na shafar yaƙin da suke da ƙungiyoyin masu aikata laifuka a cikin ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka da juna. Kuma wannan na daga cikin manyan illolin da wannan takun saƙa zai haifar wa ƙasashen biyu, a cewar Alkasim. Ya ƙara da cewa akwai iyakokin ƙasashe uku zuwa huɗu a kan iyakar ƙasashen. Akwai iyakar Nijar da Benin da kuma Najeriya. Haka ma akwai iyakar Benin da Nijar da kuma Burkina Faso. Kuma rashin haɗin kan ƙasashen zai shafi aikin tsaron haɗin gwiwa a kan iyakokin, kamar yadda ya bayyana. Me ya kamata ƙasashen biyu su yi? Abdullahi Mustapha, masanin harkokin diflomasiyya a Jamhuriyar Nijar, ya ce abin da ya kamata ƙasashen biyu su yi shine shugabannin su zauna wuri guda domin warware matsalar. Ya kamata shugabannin ƙasashe biyu su zauna su fahimci juna tsakaninsu da Allah, ba don wani abu ba. Idan ana batun diflomasiyya sai an kawo batun yarda da juna an kuma kawar da zargi, kamar yadda Abdullahi Mustapha ya ce. Ahmadu Ɗankwari, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Nijar, ya kuma shaida mana cewa ya kamata shugabannin ƙasashen biyu su kalli al'ummomin da ke wahala a cikin wannan al'amari nasu. Yana da kyau shugabannin biyu su fahimci cewa duka al'ummominsu na cikin wani ƙangi na wahala sakamakon wannan matsala, domin warware matsalar, tun da ai ko yaƙi ma ana yin sulhu, ballatana wannan, kamar yadda ya ƙarin haske. Alkasim Abdurrahmani ya ce babu wata hanya da tafi da lallama wajen warware matsaloli. Ya kamata ƙasashen biyu su zauna su cire mummunan zato da zargi tsakaninsu domin magance wannan matsalar da ke janyo musu asara ta fuskar tattalin arziki da kuma tsaro. Sai dai masu sauraro, kuma dai muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuke so ku bayyana mana a wanda kuke ganin ya dace Nijar ɗin da Benin su yi domin ci gaban al'ummar ƙasar tasu.